Allah ka ban mamaki Adam E Zango, na rantsi da Allah ka ban mamaki ka rasa wanda zaka biya sai wannan Dr. Usaini tsina.
Dan ba malami bane ba wannan, tsinanne ne dan tsinanne ya jinin tsinannu.
Wanda da nake ɗauko hoton uwashi ina tsunkuna gutsun watanni ne maganin Dr. Usaini.
Mun gaji da gani, mun gaji da sauraro, mun kuma mun gaji da sa ido.
TikTok ta rincaɓe Hassan Makeup, Aisha Humaira, Hussaini kan Adam Zango. Jamila Gwaska ta zazzagi maƙiya. Labari da ɗumi-ɗumi a halin yanzu shine dai TikTok ta rikici, ta rincaɓe kuma rikici ya ɓarke, inda Hassan Makeup ya shigo cikin rikicin Adam Zango da maƙiyansa. Kana kuma ba a bar Aisha Humaira a baya ba. Wannan silan shigowan Hassan Makeup da kuma Aisha Humaira baya rasa nasaba da irin zagin da Dr. Hussaini ya yi wa Adam Zango, wanda hakan ne ya jawo waɗannan manya-manyan celebrity suka shigo domin su ba wa Adam Zango agajin gaggawa. Wannan abu dai da ya faru ya kasance jama'a da dama sun yi ta wadai da abun da Dr. Hussaini ya yi, domin abun babu kyau kwata-kwata. To ma sauraro, ga nan da yadda su Hassan Makeup suka yi mai da martani, sai ku gane wa idon ku, amma kafin nan ku danna mana subscribe.
Allah ka ban mamaki Adam E Zango, na rantsi da Allah ka ban mamaki ka rasa wanda zaka biya sai wannan Dr. Usaini tsinanne. Ka ce in fasiki ko ni ba ni bane fasika, ga fasika nan dan mai cin wata wannan ta gabana ita ce fasika. Ke tsaya ki ji in gaya miki, Usaini ya taɓo ni iya ce mun fasiki, billahi lazi ki ja mashi kunni, ke ce sa'ayi na dan mai cin walki, dan mai cin uwarki, ni ke ce sa'ayina ba shi ba. Ko ki ga ma uban shi, wato ko mijinki kenan, dan gutsun wal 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 uban shi. Ni wallahi ya kiyaye ni, wallahi wallahi kiyaye ni. Amma kuna ga, amma ga eh tale, amma kuna ga sai balle wa uwar kibreziya. Ni ke ce sa'ayina, ke zan ci uwar uwarki, kuma ke ce fasika, ke ce fasika. Ga cika da kika wawan zama kika tsohuwar kirki ba hijabi ba mayayi, dan mai cin duhun dirmin tsinin gutsun uwarki. To ni ke ce sa'ayina, shege tsinan ne, kin aiki masifa karuwa, ina kika janyo masifa wa ina kika tattaro cikin wannan tsinan nan, ina da kika samu cikin wannan tsinan ya hayyaci mutane duk masifa ta. Aisha Umar ta ce jaki ne, ai da izinin Allah, ai da izinin Ubangiji ba zai gama da duniya lahiya ba. Wannan ai mu ne maganin su, mu ni ne maganin Usaini da ta Usaini wannan da nake ɗauko hoton uwashi ina tsunkuna gutsun wata, ni ne maganin da ta Usaini. Ai albashi Usaini, na rantse da girman Allah ne a koda yaushe sai na ci lemun tsamin tsinin gindin gutsun uwarka. Babu sulhu tsakani da kai, billahi lazi sai na ci duhun dirman tsinin gutsun uwa. Kaga wajen shan wannan, wajen shan wannan, wajen shan shi nake so, wallahi sai na ci gutsun uwarka Usaini. Karo wanda nake ɗaukowa ina kawo hotonta, ina zaginta, ina cin uwarta, ina cin mai cin tsinin gutsun wal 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 kaka gutsun wal uwarta ne da uban tamani ubanta da ubanta zambi shege tsinan ne dan karuwa da ka addabi uban kowa, ni ne maganin shi. Kun ga mun bidiyo har yanzu ya ki min bidiyo dan mai cin duhun dirmin tsinin gutsun uwar da na dora hotonta dan uban shi, kuma yan bidiyo mishi bidiyo 100 dan kuma in zagi.
Jama'a, salamu alaikum, ku yi haƙuri da abin da zan faɗa. Zan yi magana ne akan wannan ɗan tsinanniyar mai suna wai shi malami. Dan ba malami bane ba wannan, tsinanne ne ɗan tsinanniya jinin tsinannu, dangin Fir'auna, dangin Shaiɗan, dangin Lamarudu, dangin Hamana, dangin Ƙaruna, dangin mutanen tsinannu, jinin tsinannu. Wai kai malam, dan kutumar ubanka haka malamai suke? Ina tunanin malamai mutane ne masu yaɗa da'awa. Allah ya ce, Annabi ya ce, ya za a yi a zauna lafiya? Wani kaza ya yi kuskure, ya za a yi a saisaita shi dawo hanya? Amma kai kurin baka da komai a social media daga zagin Adamu Zango sai zagin yan Kannywood. Dan kutumar ubanka haka aikin malanta yake? Shege dan tsinannu, jinin tsinannu, matsiyaci dan tsinanniya. Idan ka bar Adamu Zango baka ci gaba da fitar da aibinsa ba, dan kutumar uban Allah tsine mu uwarka albarka. Dan matsiyaci, shege, jinin tsinannu kurin. Haka ake rayuwa? Dan ubanka haka malamai suke? Kana wani magana yan Kano da kaza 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 kaza, a malaman aibuno suke da shi? Fada ake yi, ba dai kullata ake yi ba. In malamin arziki da kai, idan Adamu Zango yi wani abu, ba wa'azi zaka yi masa ba, ba shawara zaka bashi ba a matsayinka na malami kamar yadda kake inkari? Matsiyaci dan shegiya kurin, jinin tsinannu. To dan ubanka idan makullin aljanna a hannunka yake, ranar gobe kiyama idan Adamu Zango zai shiga aljanna ka kulle, ka wurga shi jahannama. Shege matsiyaci dan tsinanniya kurin, dan kutuma babban bura uba, dan kafura, shege tsinanne, jinin tsinannu, dangin matsiyata, dan kutumar bura uba, shege tsinanne.
Barka da dawowa. Labari na gaba kuma shine Jamila Gwaska ta zazzagi maƙiyan Adam Zango.
A halin yanzu dai Jamila Gwaska dai ta fito ta bayyana ra'ayinta, inda ta yi fata-fata, ta yi kaca-kaca da masu zagin Adam Zango. Jamila Gwaska dai ta bayyana cewa Adam Zango tun yana haƙuri, lalle tura ta kai bango, tunda har aka ga ya fito ya yi magana, to lalle abun babu sauƙi. Jamila Gwaska dai an santa tsohuwar jarumar Kannywood ne wanda ta fito a fim ɗin Gwaska, wanda tun daga wannan lokacin ba a ƙara ganin wani fim ɗinta mai kyau ba. Wato dai bata sake fitowa a wani fim da ya amsa sunansa fim ba. Sai dai kuma ta fito ta ce lalle a ƙyale mata babanta, wato Adam Zango, saboda in ba haka ba za su yi rikici da jama'a a TikTok. To masu sauraro, ba tare da ɓata lokaci ba dai ga dai faifan bidiyon, sai ku gane wa idon ku yadda abun ya fara. Amma kafin nan ku daure ku danna mana subscribe domin samun sabbin shirye-shiryenmu.
Mun gaji da gani, mun gaji da sauraro, mu kuma mun gaji da sa ido. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ina wa kowa da kowa fatan alkhairi. Ina ma kowa barka da sallah, da fatan kowa ya sallah lafiya. Allah Ubangiji a sa ibadunmu. Ku yi haƙuri fa. Wallahi muna nan da ranmu, ba mu mutu ba fa. Wallahi ku yi haƙuri, muna nan. Kawai mun yi shiru ne, mun yi hankali ne, wallahi ba wani abu ba. Abin ya fara yin yawa kuma. Uban kowa na zaune lafiya, abin mun na uban i zauna lafiya. Adamu Zango ne kaɗai mai laifi? Tun da dama an kasa samun wanda zai zo ya kare shi ko? Duk ga kunan, duk ga kunan, ba duk ga kunan, akwai wanda bai fitalci ba ne, duk ga kunan. Ko ni ma a ran tamo sunayen ne. In mun san ku. Jama'a, ku tausaya mishi mana. Kuna so ya mutu ne? Mu muna son shi. Uba ne, yana da yara. Ko kuma yan bani na iya, sai yanzu ba kuka samu bakin magana da ya fito ya faɗi abin da ke cikin zuciyarsa. Sai yanzu ku samu sarari. Shi kaɗai ne kawai yake yin laifi? Adam A Zango ne kaɗai yake yin laifi? Don girma Allah mu ji tsoron Allah. Bawan Allah na mu bar shi da abin da yake damunsa. In ba za ka iya taya mutum da addu'a ba, dan Allah an su fi sabilillah. Yan neman followers, yan bani na iya, yan waye, yan waye, duk muna nan sanar ku, muna kallon ku. Ehe, sai yanzu da ya faɗi zuciyarsa, sai yanzu ku yi. A bar mana ubanmu ya huta. Sulu cinikin manzan Allah, a bar mana ubanmu ya huta don girman Allah da manzansa. Dan ƙauna ku da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ku bawan Allah ne ya huta. Kuna so depression ya kashe mana shi? Duk wani celebrity da kuka ya committing suicide, depression ne, ba wani abu ba. Depression ne, ba wani abu ba. Ku bar shi, ku bar shi. Kuna can gefe, kuna nan kuna munafunce munafunce, kuna me nashi. Dan girman Allah, ya koma gefe rayuwarsa, ku bawa Allah na iya rayuwarsa. Mu muna ƙaunarsa. Ba wai a zo a dinga haka haka, ana haka, ana haka, ana haka ba, saboda ya faɗi zuciyarsa. Ku yi haƙuri don girman Allah. Manyan mu a yafe mu, mu masu biyayya ne, amma gaskiya ce sai mun faɗe ta. Adamu Zango uba ne, uba ne, kuma mu muna son abinmu, kuma muna alfahari da abinmu. Don girman Allah, a barsa ya huta, a barsa ya sha iska, a barsa ya sha iska, a barsa ya rayuwarsa kawai, ya isa. Abin ya yi yawa haka kuma ba za mu iya ɗauka ba. Da ranmu da lafiyarmu ba. Ranku shi daɗe, ranku da ran yaran yaran ku shi da ranmu da lafiyarmu. Wallahi muna nan kuma maso da zama da mu ya so Zango, kuma duk wanda ba zai so Zango ba, kowa ya kama gabansa, ba a dole. Zango muka sani, Zango muka tashi, Zango yayi, zangon nan dai, zangon nan dai shine dai, zangon nan dai namu ne shi. Muna son abin mu, ba za mu daina son abin mu ba. Yan ba na iya, duk mun gan ku, duk ga ku na wanda aka warana, duk ga ku, ina kuka koma? Ya kasuwa ta ƙare haka akan me? Mun gaji. Dan Allah dan Annabi, duk wanda ya jawo shi magana ta iya haƙuri. Magana ne akan ubana, kuma sai na yi sa, ba wanda ya isa ya hana ni in yi sa. Na faɗa a samun taya.
To ma sauraro, a nan muka kawo muku ƙarshen labaran namu na yau, amma kafin mu tattara ga bitar muhimman kanunsu. Kun ji cewa TikTok ta rincaɓe, Hassan Makeup ya shiga rikicin Adam Zango da kuma maƙiyansa. Kana kuma Aisha Humaira da Hussaini su ma sun rincaɓe kan wannan lamari. Lalle wannan abu dai baya rasa nasaba da abubuwan da ke faruwa da kuma abubuwan da suka gaba ɗaya dai abun da babu jin daɗi, babu kuma na jin daɗin gani. Kana kun ji cewa Jamila Gwaska ta zazzagi maƙiyin Adam Zango, inda ta bayyana cewa su ƙyale mata uba, in ba haka ba ita ma za ta falle ta yi ta rashin mutunci. To ma sauraro, kar ku manta ku danna mana subscribe domin samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Ku huta lafiya.